Zuciya da rayuwa, da rayuwa, zuciya da rayuwa. Da rayuwa, zuciya da rayuwa. Zuciya ita rayuwa ce, jigo na alfahar, ita ke sa farin ciki ko aka siya yi bakin ciki.
Amma kin ga Hafsa, kayan su suna fa da kyau fa, ga sauƙi.
Wallahi.
Au, Hafsa.
Na?
Na manta wayata a ciki.
Bari in ɗauko miki.
Maza ɗauko mini.
Sauri Hafsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki shi daɗe, da Allah ba ki samu dama zan so magana da ke.
Ok, ina jin.
Sunana Alhaji Sha'aban, ina da kamfanin computer software and other businesses. Ko zan iya sanin sunanki?
Allah sarki. Sunana Hafsat, 'yar gidan marigayi Kurabtuwa Bako.
Wow, that was very nice. To da Allah ba ki samu dama zan so in zo gida mu tattauna wasu 'yan magana in ba damuwa.
Shikenan, ba damuwa.
Daga compliment card ina sai ki kira ni.
Shikenan, insha Allah.
Alright, to thank you, nagode. To sai an jima.
Da rayuwa, zuciya da rayuwa. Zuciya ita rayuwa ce, jigo na alfahar, ita ke sa farin ciki ko aka siya yi bakin ciki.
Najib, lafiya na ganka kai kaɗai, ina aminin naka? Ya ce maka tare za ku zo.
In kin san lamarin Habib sai a hankali, kin san shi da zuciya.
Me ka masa? Gashi kuma jiransa ake.
To, ni dai magana na masa akan cousin ɗinsa, kuma kin san baya son a faɗi laifinta. Shi ne ya fushi kuma fita.
Daga mota ne sai na fara soyayya.
Haka lamarin yake. Habib bai san irin ƙaunar da nake masa ba. Amma yana can yana wahala akan wata.
Haka ne.
Me ya faru?
Lafiya ne na ganka kana ta shigo cikin damuwa?
Kawai abin da nake son gaya miki shine ki je ki cancelling din appointment na gaba ɗaya, ba na buƙatar ganin kowa.
Haka business associate ɗin?
I said that I don't want to see anyone here.
Ba ka isa ba. Kuma sai yayi. Je ki ce su shigo. Je ki mana. Wai kai Habib, yaushe za ka yi hankali? Ya kamata ka yi karatun ta nasu. Duk wanda ya zo yana buƙatar ya baka shawara sai ka ki ɗauka ko ka nuna baka son haka. Ya kamata ka san me duniya ke ciki.
Kai abokina ne, wanda kuma ka sanya yanayin ɓacin rai na yake. Ba na buƙatar jin wata mummunan magana akan Hafsa.
Ai kuwa kai ka zama mahaukaci, mara tunani wanda bai san abin da duniya ke ciki ba. Alaƙar soyayya ba ta da alaƙa da iyaye.
Sakamakon kai ma ka sani. Wallahi, tallahi, ba na ƙaunar wanda zai zo ya gaya min mummunan magana akan Hafsat. Sakamakon Hafsat rayuwa ta ce. Haka zalika kuma, kowaye zai gaya min magana mara daɗi a kanta, ba zan ji ta ba, ba za ta yi aiki a kaina ba. Haka zalika ko da daga bakin manya ne.
Lallai naka abin azimin ne. Ai ko kana ruwa. Na fahimci a yanzu kana cikin ɗimuwan da ba zan iya sauraron ka ba. Ka san me zan faɗa maka? Ni tafiya zan yi. In ya so ka san inda za mu haɗu da kai, za ka iya sami na a nan wajen bakin Habibu Yogurt, ka gane?
Dama can ba wani ƙaunar kawai kai sai dai ka zo ka bani ciwon kai.
San me nake so da kai?
A'a.
Ina tunanin ya kamata ka kula da soyayyarka. Domin yanzu ka taho hanya.
Wataran fa ba wataran ba, izar ki ba za ta kai ba. Akwai ranar faɗuwa, duniya ba matabbata. Yau kake ne gobe ko ga wani ki ne.
Hafsa, Me kike yi haka biki je kin yi sallah ba?
Na'am. Haba Hajiya, na yi sallah mana, me kika gani kika faɗa haka?
To amma kin san na gaya miki za mu je Swaga Right ko?
Eh, ban manta ba, ke nake jira ki fito, shine na ga ana haska wannan fim ɗin sai ina kallo.
Kai, amma fim ɗin ya yi kyau, amma ya sunan fim ɗin?
Kallabin Kishiya.
Waye ya yi kuma aikin?
Su Aminu Mazaje ne suke yin sa.
Gaskiya ne. Aminu Mazaje yana da ƙoƙari, amma idan har ya fi haka ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari, fim ɗin zai fi haka kyau.
Hajiya, kin shirya ne mu tafi Swaga Right ɗin?
Eh, na shirya. Amma Hafsat, ina so in yi wata magana da ke.
Magana kuma, Hajiya?
Ina so in yi wata magana da ke ba.
Ni fa idan kika ce za ki magana da ni, hankali na tashi yake yi.
Me abin tashin hankali kuma, Hafsa? Ba wata magana ba ce ba, Hafsa. Akan yaron nan Habib ne, Hafsa. Hafsa, na ji shiru. Ba kya waya da shi. Sannan kuma ba kya zancen shi. Anya kuwa Hafsa lafiya?
Hajiya, me kuma ya faru?
A'a. Wani irin zancen me ya faru ga abin da nake gaya miki akan yaron nan Habib?
Hajiya, wai aka ƙaƙaba mun shi ne. Ni fa ba cewa ne ba na son shi ba. A jira lokaci mana.
Ba ta ne ba kya son shi ba. Amma dai me ake ciki?
Hajiya, ni na rasa ma me zan ce miki. Yauwa Hajiya, akwai wanda zai zo gurina anjima. Kuma ya bani katinsa. Hajiya, kuma wallahi ya haɗu.
Yaro da yaro ne. Ba nan nake miki magana ba, duk wanda za ki kawo cikin gidan nan. Hafsa, ba kamar Habib ba ne. To ma ya sunan yaron?
Sunan shi Sha'aban, Hajiya.
Hafsat kenan. To, shi kenan, amma dai Hafsat ki sanja tunani. Ki sanja tunani domin tun daga faɗarsa da kika yi na ji babu abin da zai nuna wa Habib.
Hajiya, ni fa ba cewa ne ba na son shi ba. Amma ni dan Allah ki bani dama. Ki ƙara min lokaci mana.
To, shi kenan Hafsa, yaro ne yaro ne, ki kawo shi mu gani.
To shi kenan Hajiya, na ji, amma dai ki bani dama ya zo ki gan shi. Idan ya ga kika gan shi sai ki yanke duk hukuncin da za ki yanke a kansa.
To, shi kenan Hafsa, Allah ya kawo shi, amma ki ba a hankula.
Gode.
Ki kawo shi in gan shi.
Insha Allah.
Na faɗa miki wai kina wani mamaki. Ke faɗa gaskiya. Wallahi sai da mota. Ke kika ba ka kuɗi da yake nuna da to ni zan tsaya saurari na da lokacin mu. Ni kaina ma ba tunanin kaina kyau, wallahi tsaya ni saurari wani. Ba zan iya ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Daddy. Daddy, sannu da
I really miss you, my daughter. How are you?
Fine, wallahi.
Ya kike?
Wallahi fine, fine.
Ya gida?
I'm fine.
Lafiya kalau, kuma happy sit, my daughter. Wayo.
Wallahi Daddy, mun je mun sha wahala.
Eh? Kaman yaya wahala?
Daddy, ka ga inda mutanen nan suka mana?
Eh.
Wallahi Daddy, mun ci
Ai dama karatu ba a karatu dota dole sai an sha wahala, kuma sai kiga abin daga ƙarshe ya zo mutum yana jin daɗin sa. Kin gane ko? Ai muna son ku muke tura ku. Ba wai na tura ki ba ne dan ba na son ki. Soyayya ce ta sa da tura ki. Saboda za ki amfana da abin nan gaba. Kin gane ko?
Wallahi Daddy, mun juya. Ka wani dutse da suka samawa?
Hawa dutse?
Hawa dutse, Daddy.
Kin saba hawa lilo a gida ko?
Eh, amma wancan.
Kin je kina hawa dutse?
Wallahi Daddy.
Ba karatun kenan.
Wallahi Daddy.
Ba ki ji ciwo bare ko? To Allah ya kiyaye. Nafisa dota. Ya ne? Ina alfahari da kasancewa ke kawo Khadija. Saboda wannan kawancen naku yana burge ni sosai wallahi. Allah ya muku
Komai Daddy, ai Khadija 'yar uwata ce.
Wannan gaskiya ne. Khadija uwarki ce gaskiya, ba mai raba ku gaskiya. Ya kowa da kowa, ya gidan naku?
Lafiya lau.
Ya karatu kuma?
Alhamdulillah.
To sannan ki ko? To ya yi daidai. A Fatima. A zo Fati.
Na'am.
Zo. Fatima, ki je ki kawo min ruwa mai sanyi.
Ke baki iya gaisuwa ba ne ko baki ga mutane a nan ba da ba za ki iya gaisuwa ba ko baki ga mu ba? Banza kai kazamiya, wai Daddy har yanzu ba a canza mutanen nan ba. Daddy, duba ka ga inda take, haka ya kamata ta dinga shiga tana magana cikin gida. To ba ta ga mutane ba, ba ta iya gaishe su ba. Kai gaskiya wallahi Daddy ne ban da kai da yanzu na kore su a gidan namu su.
No, no.
Har yanzu ba su canza ba.
Dota, ya kamata a lokacin da ka kudurce ne zaka taimaki mutum, ka taimake shi dan Allah. Ai mun kudurci cewa za mu taimaka musu. Duk mutumin da ka kudurce ne zaka taimaka musu, ai ba za ka damu da
Amma Daddy sai su dinga wani har yanzu ba su canza ba.
To ai ɗabi'a ce, mutumin da ya karatu da mutumin da ya zo ki haɗa kanki da ita, kamata mu haƙuri da ɗabi'unsu ko? Eh? Ai mu rinka yin haƙuri da ɗabi'unsu, ya kin gane ai. So saboda haka a rinka haƙuri, ko ina nan ko ba da nake haƙuri da ita.
To Daddy, ni zan zo mu je Khadija.
Zaki tafi?
Zan tafi Khadija.
Dan zai za sai mun yi wa?
Sai mun yi wa.
To shikenan mai magana, Allah ya tsare. Na gode.
Ki gaida gidan naku ko? Ki ce musu na dawo. Dota, sai ki shiga ciki ki huta ko? Ni ma na son ɗan miƙe haka da ɗan huta a falon. So kafin gaba ya kamata mu ko?
Sai ka fito.
Ok, to babu damuwa.
Mai kuɗi da tallaka, Allah ne ya yo sahabin ya so ya bayo kowa.
Yallaɓai, ga su nan, akwai wani abin da kake buƙata?
Ba abin da nake buƙata, amma yana ƙoƙarin kira ta.
Allah bai barka da jama'a.
An barka da Alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Masha Allah. Alhamdulillah. I'm sorry da Allah ya haƙuri da azurar zo wuce ku san ɗan adam yau da gobe. Ina cikin wani yanayi, da Allah ku yi haƙuri.
A normal ne ai, ka san yanayi na rayuwa. Yau ka ji ka cikin nishaɗi, gobe kuma aka sa.
Ok, to ba damuwa, mu ci gaba da abin da ya kawo ɓangaren mu.
Da farko sunana Barista Sunusi, lauyan kamfanin da suke neman ƙulla alaƙar kasuwanci da kai.
Ni kuma sunana Mujahid, manajan kamfanin da yake son kulla alaƙa da ku.
Ok, to you're welcome. Ni kuma sunana Alhaji Habibu ɗan sanda wanda suke da kamfanin Yau Gare Ka. Fashion Line. So za mu iya ganin menene abubuwan da kuka taho da su naku?
Barista, bismillah.
Masha Allah. Ok, na ga dan wasu tsare-tsaren sunan ba zai samu ba, amma bari in kira sakatariya ta kawo mun. Sakatariya, kawo wannan fayil ɗin nan ce ki ajiye min da Allah ya sauri. Ah, masha Allah. Sannan ku ba. Are you sure shi ne ko? Okay. Ga shi za ku iya dubawa.
Ok. To yaushe ne ranar da za ka ba mu da za mu zo mu ga samfur ɗin huluna da kuma sauran kayayyaki?
Ai mu ba haka muke business ɗinmu ba. Idan ka zo Yau Gare Ka, duk lokacin da ka kawo mana ziyara, abin da muke da shi kullum za mu nuna maka kayanmu, ba za ka zo ka tafi ba mu nuna maka kaya ba. So yanzu ma abin da zai faru, sakatariya, ungo wani tsaya, sai mu tashi mu ji gaba ɗaya su ga samfur kawai, mu ji gaba ɗaya. Kun ga yanayin tsarin hulunan mu, wayannan abubuwan hannu ne. Ga shi nan dai, ku ci gaba da buɗe idanuwanku, nan kaya ne na sawa. Ina zan ki ci gaba da nuna musu.
Kai, Yau Gare Ka Fashion Light kuna da kaya ingantattu.
Yau Gare Ka Fashion Light ba ƙarya ba ne ba, zahiri ta kori baɗini. Kalle da yin kayan hulunan mu. Ango, sai ka ba wa amarya mamaki da waɗanda suka zo taron biki. Yanayin agogunan hannunmu, maɓalli ne wannan, ka gan shi mai da saurayi sabo. Turarurruka kuma haka zalika, ko ga amare ba mu bar su baya ba. Ki nuna musu wannan ai. Idan kuka wuce nan, turarurruka kuwa saboda maganin 'yan samari, 'yan mata ma kada ku bar su a baya. Yau Gare Ka Fashion Line.
Ah, zuciya da rayuwa, da rayuwa, zuciya da rayuwa. Ah, ah, zuciya ita rayuwa ce, jigo na alfahar, ita ke sa farin ciki ko aka siyaye bakin ciki. Ranar na tsinci kaina cikin maraici ba tallafi, masoyiya na gudu na wayo, kaina waza ya bani agaji. Daure ki dawo, bi umarnin iyaye, alkhairi ne gare mu a koyaushe sai fahar.